Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Littafin A Babban Gida, kashi na 15. Idan ta canka daidai, sai ta karanto ci gaban. Haka suka yi ta yi har lokacin isha. Alwala suka yi, suka watso ruwa, sannan suka jona sallah. Suna idarwa, bayan azkar suka fara hirarrakinsu. Few minutes da fara hirarrakinsu aka yi knocking na ƙofarsu. Abincinsu aka kawo musu. Sai lokacin suka tuna da na rana da aka kawo. Akwai extra bag da basu taɓa ba. Ɗauko ta suka yi kada a yi asara, suka fara cinta. Bayan sun ci suka buɗe bags ɗin daren. Chips ne, sai egg sandwich da kuma milk drink. Bayan sun cinye tas suka ci gaba da hirarsu. Ba su kwanta ba sai around 10 p.m. Cikin barci ta yi mafarkin mama. Sai ga ta nan kusa da ita suna wata magana. Bayan sun gama maganar, sai mama ta damƙa mata wata jaka wacce bata san ta miye ba, tare da gargaɗinta kada ta buɗe ta kwana kusa. Bayan ta karɓa sai mama ta ɓace ɓat. Tana ɓacewa sai Zara ta fara kuka tana neman taimako. Wai sai ga Baba Amarya ta fito tana sheƙa mata dariya, can kuma ta ɓata rai. A zabure ta miƙe ganin gari har ya waye, ɗaya bayan ɗaya ta tayar da su suka yi sallah, sannan kowacce ta shiga ta yi wanka. Suna fitowa suka shafa cream ɗin da suka ajiye gaban dressing mirror da ke room ɗin. Around 7 a.m. aka kawo breakfast, suna ci suka yi brush suka fara sanya uniform, saboda za a fara program ɗin ne by 9 a.m. and suna so su je da wuri. "Zara, wannan kam daidai ɗinki ne, ke za ku saka." Badi'a ta faɗa tana miƙo mata wata bujiyar riga. Zumbura baki ta yi ta harare ta. "You are out of your mind actually. Ni zan saka wannan burgujejiyar rigar?" Gira Maryam ta ɗaga mata wanda ya sa ta cilla mata ita. "Ke Maryam, ke ce uwar mata cikinmu, ke za ki saka ta. Wannan rigar ni ma ba zan saka ta ba, sai dai na mayar da tsohuwata." Dariya suka kwashe da ita. Sannan Badi'a ta tsagaita ta cewa ya ga new plus old, which is equivalent to mark reduction. Ta ci gaba da dariyarta. Maryam ta ƙulu iya ƙuluwa kafin ta ce, "Shi kenan, na haƙura, zan sa, amma dai kun min wayo ne." Gwalo Zara ta yi mata, sannan ta ce, "Don't wear it if you like, mama baby." Jin sunan da Zara ta kira ta da shi ya sa ta wullar da rigar. Suna cikin haka aka yi knocking su. A guje Maryam ta janyo rigar ta saka tana hararar Zara, yayin da Zara ke ta yi mata dariya. "If you ready, we can go." A nutse suka fito suka bi bayan shi zuwa motarsu. Daga nan motarsu ta lula sai Rochas Foundation College. Suna isa suka yi parking motarsu. A lokacin ba a wani zo da yawa ba, saboda sai 9 a.m. za a fara. A nutse suka shiga cikin ƙatoton hall ɗin da aka jere shi da kujeru fiye da 2,000. High table already well set, kawai mutanen ake jira. Front seat suka samu suka zauna, duk da cewa wurin is meant specifically for audience. Suka ci gaba da gwada yadda za su yi har aka fara zuwa. The first person to come, wani black timid balded man ne ya zo wurinsu. Bayan sun gaida shi ya amsa, sannan ya tambaye su su suwaye su. Cikin nutsuwa Maryam ta yi mishi bayanin cewa sun zo representing school nasu ne. Ya tambayi wani school, suka faɗa mishi, nan ya rubuta a paper da ke hannun shi. Daga nan ya ce su tashi, nan wurin is not meant for them. Bayan shi suka bi, ya nuna musu wurin da aka yi don participants, a nan suka zauna. Tun daga lokacin aka fara zuwa, people from various schools da wasu ma da ba a Jos ɗin suke ba. Baƙi duk suna ta zuwa, kowa sai wuri yake samu. Abinku da Najeriya iyayen African time, sai wajen 9:15 a.m. aka daina shigowa, alamun kowa ya kammala zuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, MC ya fara gabatar da programs ɗin da za a yi, tare da welcoming address na manyan baƙi da kuma shugabannin taron. Everything is well set, so ba a ɓata lokaci ba aka fara. Schools fiye da 50 ne suka halarci taron. Aka fara da spelling challenge and pronunciation. Ɗaya bayan ɗaya aka kira participants na kowanne school, suka samu wurin da aka tanadar don shi wannan program ɗin. Bayan sanar da su cewa duk wanda ya zaɓa number bayan ya yi spelling ba daidai ba, za a yi withdrawing nashi daga masu participating. First round aka cire 39 schools, second round ba a cire kowa ba, third round aka cire 20 schools, sai kuma fourth round aka cire 15 schools, ya rage saura 5 participants representing 5 schools. Da ƙyar aka cire biyu aka bar biyu, Maryam kaɗai sai wata Christian suka rage. Sun fafata sosai kafin daga ƙarshe aka cire wannan ɗayar. Nan da nan aka saka tafi raf raf raf, su academic officer da Uncle Hashim baki har kunne, student ɗinsu wounded Trump. Sara ɗin ta koma ta zauna kusa da sauran 'yan uwanta.
Ba a wani ɓata lokaci ba aka shiga essay writing. Abu da rubutu, time kawai aka basu, daga nan aka basu question papers. Within an hour suka kammala, kowa ya yi submitting. Babu wanda ya san mai nasara a wannan, amma kowa na fatan kasancewa mai nasara. Daga nan kuma Badi'a ma ta dawo wurinta. Hayaniyar da aka fara ne ya samu ya roƙi mutane da su yi shiru. Bayan an yi shiru tamkar babu kowa, aka yi introducing last program wanda duka ya fi tsayi a ciki. Sai dai za a iya ɗaukar 4 good hours tukunna a kammala. Shi ma aka kira participants ɗin suka fito. Bayan sun fito aka faɗa musu dokokinsu da kuma marks awarded to each step. Successfully aka fara, kuma duk waɗanda suka yi, they perform it well. Mutum 20 ne suka yi. Daga nan aka tsayar da taron, aka je break na 2 hours. Sallah suka yi a wani nearest mosque, sannan suka samu wuri suka zauna. Suna zaune Uncle Hashim ya kawo musu abinci, a wurin suka ci, sannan suka koma hall ɗin, lokacin kuwa babu kowa a ciki. Bayan cikar lokacin, mutumin ɗazu was the first to enter, ya ƙara ɗaukar sunan school nasu. Bayan kowa ya dawo aka ci gaba da impromptu speech. Zara was second to the last to be in the stage. Cike da natsuwarta wacce mutane ke ganin kinibibi ne da kuma yanga. Sai dai haka abin yake a jikinta. Ta wuce ta ɗauki paper ɗin ta miƙa kamar yadda sauran suke yi. Abin magana aka miƙa mata a lokacin da ake karanta mata topic nata, yana kammalawa ta juyo ta fuskanci shugabannin. A nutse cikin muryarta mai ɗaukar hankali tare da turancinta wanda mutane da dama ke cewa kinibibi ne da ƙaryata ta, ta fara gaida su mataki zuwa mataki har ta isa ga audience. Tafi ne kawai ke tashi a hall ɗin, duk da cewa mutane da dama sun yi, sai dai wannan ya kasance daban. Everything with her is unique. Her approach, grammar and pronunciation was different. Uwa uba kuma voice nata da take magana da shi, cike da gayu da kuma ƙwarewa. Ci gaba da zubo turancinta ta yi, wanda ni reporter dai ban samu ikon haddacewa ba, balle na karanto mana. All I know is ta yi fiye da duk wanda suka yi. Babu wanda zai ji bai yaba ba, sai ɗan hasada. Abin mamaki, sauran na baya ba sa concluding time ke cika, amma Zara sai da ta kammala komai, gashi ta yi bayani yadda ya kamata. Tana gamawa kuma lokacinta na cika. Hakan ba ƙaramin burge mutane ya yi ba. Babu wanda Zara bata tafi da imanin shi ba sai ɗan baƙin ciki. Gashi dai mostly ba Hausawa ba ne participants ɗin, kuma kamata ya yi a ce sun yi fiye da ita, musamman da ya kasance ita ɗin bata samu foundation mai kyau ba, amma duk ta wanke su. Mutum na ƙarshe na gamawa aka fita hutun rabin awa don cire sakamako da kuma haɗa gifts. Ba su bar hall ɗin ba, saboda babu wani abun da za su yi in sun fita ɗin. Cold and chill drink aka miƙa musu daga malamansu, suka sha abinsu, sannan suka fara ɗan hiran abun. Kai Zara, kin matuƙar ƙayatar fa, wallahi babu wanda ya kai ki. Ni har na baki winner na category naku. Hararar wasa ta yi wa Maryam. Kin ji fa, su chair lady of the occasion, sai ki ga kuma ni da kike tsammani ba na cikin masu nasarar. Caraf Badi'a ta ce, Allah ma ya tsare, aikin basu a jikinsu. Ke kan Maryam naki ma a bayyane yake, ni ce dai cikin duhu. Nothing but success from Allah, insha Allah. Zara ta rufe musu baki da hakan. Bayan lokacin hutu ya ƙare, still dai kaɗan ne a hall ɗin, sai lokacin aka fara shigowa. Mutumin nan ya ƙara ɗaukar sunan school nasu ya wuce. Within few minutes, kowa ya dawo don jin sakamako. Ashe duk abin da ake an watsa shi duniya, don channels da dama sun ɗaura live ne saboda yadda competition ɗin ya sanu. Gashi ana samun kuɗi sosai in mutum ya yi winning. Ciyaman na taron sai da ya yi dogon bayani gamsasshe tukun, ya ba da space wa shugaban alƙalan competition ɗin. A natse ya fara magana, ya fara da gaisuwa da kuma ƙarfafawa participants baki ɗaya gwiwa kan cewa duk sun yi ƙoƙari. Daga nan ya fara faɗin result. Dum, gaban kowa ya faɗi, saboda kowa zai so a ce school nasu ta yi nasara. Let's start with the first category, that is spelling challenge and pronunciation. The first and the winner of this category goes to Al Munawwara Academy Bauchi in person of Maryam Aminullah. You can come forward and receive your gift. Bayan ta amso ta juya, ya ƙara cewa, Miss Maryam, in addition of the gift, Senator Umar Bukola awarded 100,000 naira to you. You can have it now. A natse ta amso envelope ɗin ta juyo bayan pictures da aka ɗauka. To the second category, the best essay writer of the year award goes to Al-Munawwara Academy Bauchi in person of Badi'a Kabir Umar.
Here goes the best essay writer of the year from same school. Congratulations, Almunawwara Academy. Your gift and award is here. Ita ma har ta juya za ta dawo. Ya ce, "I am not done with you, Miss Badi'a. Another gift of 100,000 naira from Sir Umar Bukola was added. Come forward and get it." Bayan ta amsa ta dawo ta yi shiru, sai bayan tafi da ihu ya kafa ya ci gaba. To, mun dai ji kyaututtuka guda biyu sun kasance a Almunawwara Academy. Ƙawayen Zara su biyu duka su suka ci wannan kyautar. Kyauta ta ƙarshe za ta kasance a group na su Zara ne. Anya Zara za ta iya samun wannan kyautar kuwa ya zama cewa Almunawwara ne suka yi nasara duka? Kar fa a yi mata hali irin na 'yan Najeriya, domin a Najeriya ba ƙoƙarinka ke baka nasara ba, 'yan canjinka ne, idan kana da canji to kana da nasara, amma saɓanin haka? Sai dai in ce da ku kawai mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.